Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa musulmai, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Ga munan dai a wannan fili na fatawoyin addinin musulunci daga nan gidan talabijin a ainihin na Wisal Hausa. Kuma muna tare da Malam Abubakar Mukhtar ne yana amsa tambayoyin nan dai da kuka turo mana, waɗansu ta Facebook, waɗansu ta WhatsApp, waɗansu kuma ta Gmail na wannan ainihin gida, sannan kuma waɗansu ta wayar salula. Allah ya sa mu dace. Akaramakallah, za mu ci gaba. Tambaya daga Salihu Musa ya ce, assalamu alaikum malam, daga cikin siffofin Allah subhanahu wata'ala akwai alkalam, wato magana ko zance. Bayan maganar da ya yi da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, akwai wani wuri kuma da ya yi magana?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala afdalil anbiya'i wa sayyidil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alkalam wato magana siffa ce ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya tabbata a Qur'ani, wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma kalam Allah. Idan wani daga cikin mushrikai ya nemi ka bashi amana, ka bashi har ya ji maganar Allah. Haka nan Ubangiji ta'ala ya faɗa a Qur'ani, ya yi magana da Annabi Musa, ya ce wa kallama Allahu Musa taklima. Allah ya magana da Annabi Musa magana. Kuma maganan da Allah ta'ala ya yi da Annabi Musa da Qur'ani magana ce ta haƙiƙa, ba ta majazi kamar yadda wasu suke faɗa ba.
Na'am.
Kuma Allah ta'ala ya yi wannan magana ne bi sautin wa harf, wato da sauti da harafi, ba kamar yadda suke cewa kalamun ne nafsani, wai tunani ne Allah ya yi sai maganan ta bayyana a bishiya ko a wani abu, ko kuma an fassara ta da Larabci ta zama Qur'ani, Siryaniya ta zama Attaura, Ibraniya ta zama Injila, ba haka ba ne.
Na'am. To.
Allah shi ya magana da kansa. Wannan ita ce aƙida ingantacciya, aƙidan Ahlus Sunna.
Na'am.
Allahu azza wa jalla yatakallama bi kalamin haqiqiyyin bi sautin wa harfin mata sha'a wa kaifa sha'a wa biman sha'a.
Na'am.
Allah yana magana, wato magana ta haƙiƙa da sauti da harafi, kuma duk lokacin da ya ga dama da kuma wanda ya ga daman ya yi magana da shi ɗin.
Na'am.
Kuma a duk lokacin da ya ga dama, kuma ta yaya ya ga dama ya magana, zai yi magana.
Na'am.
To Ubangiji ta'ala ya yi magana sau da yawa, ba wai sau ɗaya magana ba da Annabi Musa kawai ba. Ya yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya yi Isra'i da Mi'raji da shi, har ya bashi wato ainihin salloli.
Na'am.
Domin manzon Allah ya tafi da mala'ika Jibril, amma ai ya bashi a Sidratul Muntaha, ya yi gaba kuma ya je gana da Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
Haka dai. Allahu Akbar.
To Allah ta'ala ya yi magana a wurare daban-daban. Saboda haka magana dai siffa ce ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kuma yana yin ta duk lokacin da ya ga dama ne, kuma a kowane lokaci da kuma wanda ya ga dama ya yi magana da shi.
Na'am.
Kuma Alƙur'ani maganar Allah ne, ba wani abu ne na abun halittan Allah ba.
Na'am.
Allah ta'ala shi magana da Ƙur'ani magana ta haƙiƙa, saboda haka siffansa ne.
Na'am.
Shi yasa Imam Malik ya ce Alƙur'anu kalamullah wa kalamuhu min sifatihi wa laysa fi sifatillahi shay'un makhluq. Wato abin nan Qur'ani maganan Allah ne, maganar Allah tana daga cikin siffofinsa, babu wani abun halitta daga cikin siffofin Allah, ai daga cikin siffofin Allah. Shi yasa wasu da suke ƙoƙarin su korewa Allah siffan magana ya suka ce wai Qur'ani ba maganar Allah ba ne, wai siffan abin nan halittansa ne. To wannan kuskure ne. Yasa Imam Malik ya ce ma duk wanda ya ce Qur'ani ba maganar Allah ba, bugi wuyansa, bugi wuyansa, ma'ana hukuncin sa hukuncin kisa, don yayi inkarin siffofin Ubangiji ko siffa ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda ta tabbata a cikin Alqur'ani.
Haka dai.
Shi mai Badal Amani ke cewa wa mal qur'anu makhluqan ta'ala kalamun rabbi an jinsil maqali. Qur'ani ba abun halitta ba ne, maganar Allah ta ɗaukaka akan dukkan jinsin wata magana.
Na'am.
Na'am.
Ai Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum malam, ga tambaya akan wata aya ta Alkur'ani. Ya ce ayan da ke faɗi wa yawma yunfakhu fi sur fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allahu wa kullun atawhu dakhirin. Ya ce to su wane ne illa man sha Allahu ɗin nan? Ita ce tambayarsa.
To abin da malaman tafsiri suka rinja fassaran ayan dai, ranar da aka yi busa a cikin ƙafo, to duk wani wanda yake sammai da ƙasai zai mutu illa man sha Allah, sai wanda Allah ya ga dama. Duk kuma jama'a za su zo, kowa da kowa, duk halittu za su zo suna makaskanta a gaban Allah.
Na'am.
To da aka ce kowa zai mutu shine ma'anar sa'iqa nan, ba na suma ba ne, na mutuwa ne.
Haka ne.
Sai aka ce illa man sha Allah, sai wanda Allah ya ga dama. To shine mai tambaya yake cewa to wane ne wanda aka ce sai wanda Allah ya ga dama?
Na'am. Eh.
Abinda malaman tafsiri suka fi rinjarwa su ne mala'iku wanda suke ɗauke da al'arshi da mala'ika Jibrilu da Mika'ilu da Israfil.
Na'am. Allahu akbar.
To su a lokacin ba za su mutu ba, amma daga baya kuma za su mutu.
Na'am.
Ba wai za a yi tashi alƙiyama ba su mutu ba ne. Don Ubangiji ta riga ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram.
Eh. Na'am. Wa yabqa.
Kaga kowa zai mutu kenan, kuma kullu nafsin dha'iqatul maut, kowa sai ya ɗanɗani mutuwa.
Haka dai.
To su ma wa'annan mala'ikun da su mutu, amma ba a wannan lokacin ba.
Haka. Na'am.
Tunda Allah ya ce illa man sha Allah. Akwai wanda suke ɗauke da al'arshi guda takwas, akwai kuma waɗanda akwai mala'ika Jibril da Mika'il da Israfil, aka ce waɗannan su sai bayan wannan busan sannan da su rasu, amma su ma dai da su rasu.
Mm. Mm. Na'am.
Shine ma'anan aya ɗin insha Allah.
Na'am. Daga Safiya Idris can jamhuriyar Nijar ta ce, malam, ne hukuncin ƙarin gashi da ƙulin zare wanda ake saƙa da shi?
To ƙarin gashi dai ya zo a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu wasila wal mustawsila.
Mm.
Allah ya tsine wa matan da take ƙara wata gashi da wanda take da ake wacce ake ƙarawa gashi.
Na'am.
Saboda haka ƙarin gashi haramun ne.
Na'am.
To wasu malamai sai suke son su sassauta matsalan, sai suka bambance ƙarin gashin da gashi da kuma ƙarin gashi da ulu.
Na'am.
Inda gashi za a ƙara duk malamai sun yi jima'i haramun ne, amma inda ulu ne fa ko da wani zare daban wanda ba gashi ba, mafi yawan malamai sun tafi haramun ne.
Na'am.
Wasu kuma suka sassauta suka ce ba haramun ba ne inda ulu ne ko da wani wato wani zare daban, amma zance mafi inganci haramun ne, domin shi hadisin bai ware da zare ko da ulu ko da gashi ba.
Na'am.
An ce alwasila wal mustausila, mai ƙarin gashi.
Na'am.
Don wani ulun an sa shi sai ka ɗauka gashin ne, in abun nan an sa wani zaren shi ma kaman gashi ne.
Haka dai. Gashi ne.
To me yasa aka haramta ƙarin gashi? Saboda akwai algush a cikinsa.
Subhanallah.
Za ta ƙara wa kanta gashi sai a ɗauka kaman gashinta ne. To shi yasa aka ambaci abun azur, manzo Allah ya ambace shi zur, ƙarya.
Mm.
To da wanda ta ƙara da gashi, da wanda ta ƙara da ulu, da wanda ta ƙara da wani zare, duk maƙaryata ne ai, duk sun yi algush a cikin abun nan ɗinsu.
Na'am.
Saboda haka hadisin bai ware wannan da wannan ba.
Eh. Haka.
To zancen da ya fi inganci ya fi fita daga shakka, ka ɗauki hadisin nan akan umuminsa, kowane ƙarin gashi haramun ne, sawa'un gashin aka ƙara ko ulu aka ƙara, shikenan sai ka fita daga matsala ne.
Eh. Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am.
To kenan malam, idan muka gwama wannan hukuncin da wasu abubuwan da duk wani ƙare-ƙare na ƙarya don ado, ashe shi ma duk ya shiga nan.
Yawa. Duk abin da zai canja,
Irin su a cuci maza, su wani wai menene.
to duk abin da zai a cuci mazan nan, idan mijinta za ta cuta wannan ba damuwa.
Eh. To, wata cuci.
Domin shi dama ya san gashinta, sai ta zo ta wani abu a baya, ta wani ɗan tuntu ta rufe shi haka, wannan bai damu ba.
Eh, ya san abin da. Eh, tunkus. Eh. Na'am.
Amma in saurayinta ne wanda zai ga ko wani abu daban wanda zai neme ta, kaga wannan za ta cuce shi, wannan yaudara ne, baya abin nan, baya halatta.
Eh. Haka dai. A yaudare shi. Mm. Na'am.
So amma duk abin da zai canja halittan Allah, wannan haramun ne.
Eh.
Shi yasa hadisi a ƙarshe ce wal mughayyirati li khalqillah, masu canja halittan Allah, Allah ya tsine musu.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka duk wani abu da za ta yi wanda za ta canja halittanta, to ta shiga cikin wannan narkon, baya halatta.
Mm. Subhanallah. Allah ya sauƙa.
Amin.
Sai a kiyaye. Daga Sanusi Mandela Ƙauran Namoda ya ce, assalamu alaikum malam, ya ake fidda zakar hatsin noma damuna da rani da kuma noman ranin da damuna ta tarar da shi?
Kashi uku kenan. Noman damuna za a kasa 10 a ba da kashi ɗaya.
Na'am. Haka.
Noman rani za a kasa 20 a ba da kashi ɗaya. Wannan ya zo a hadisi, manzala sa ce fi ma saqati sama'ul ushru wa fi ma suqiya bin nadhi nisful ushri.
Mm. Na'am.
Abinda sama ta shayar za a kasa 10 a ba da kashi ɗaya. Abinda kai ka yayyafa ko ka jawo ruwan ko ka sha wahala wajen shayarwa, to za a kasa 20 ne a ba da kashi ɗaya, shine nisful ushuri, rabin ushuri.
Mm. Eh. Haka.
To wahala ita take jawo a rage maka zakka.
Haka dai.
Wanda ya shayar da wahala gaba ɗaya, shi ya shayar da kayansa, to zai ba da kashi 1 cikin 20.
Eh.
Wanda kuma bai sha wahala ba, to shi kashi 10 zai bayar, kashi 1 cikin 10 zai bayar.
Mm. Eh.
Kamar mai ruwan sama da kuma sha da kwaɓe, don ya zo a hadisi auka na asariyan, shine sha da kwaɓe, kamar kogi ya kawo ruwa nan yana janyewa, kana shuka yana janyewa har ka gama kai baka yi bayi ba, to nan ma za ka kasa 10 ka ba da kashi 1.
Mm. Mm. Haka. Haka. Na'am.
To sai ya rage kuma mutumin da ya shayar misali rabi, kamar a ce wata 4 ne amfanin gonan, wata 2 kai ka shayar da hannunka, wata 2 kuma damuna ya zo ya karɓa maka, ko kuma damuna ya maka wata 2 sai ka ƙarisa wata 2, shi kuma ya za ka bayar da zakkanka?
Mm. Haka. Na'am. Haka. Eh. Haka.
To za ka ba da salasatu arba'in, wato Idan ka kasa 10, kaga ba da damuna kashi ɗaya za ka cire ba, to yanzu kashi ɗayan nan sai ka kasa shi huɗu, sai ka ba da kashi uku shine zakka, kashi ɗaya kuma sai ka mai da shi.
Na'am. Mm. Eh. Na'am. Na'am.
Ka san inda a ce damuna ne duka za ka bayar, in kuma da hannunka ka shayar gaba ɗaya rabinsa za ka bayar, rabin wannan ɗin.
Eh. Haka dai. Eh.
To yanzu rabin da za ka bayar da damunan, yanzu maimakon rani ka ba da rabi, to ai damunan ita ma ta shayar maka, to sai ka kasa shi biyu, sai ka sake haɗawa da zakka rabi kuma ka dawo da shi wurinka.
Na. Sosai. Na'am.
So da haka sai ka kasa huɗu ka ba da kashi uku shine zakka. A cikin wanda ka cire fa cikin kashi ɗaya cikin 10 shine za a kasa kashi uku, kashi huɗu, sai ka ba da kashi ukun zakka, kashi ɗaya ka mayar cikin kashi taranka.
Eh. Eh. Na'am. Haka. Na'am. To wannan hukunci ɗaya da kenan da wanda rani ya damuna tadda shi?
Eh, shine ko damuna ta tadda kai ko rani ya tadda kai duk ɗaya ne.
Na'am. Eh. Rani ya tadda shi. Na'am.
An shayar maka rabi, ka shayar rabi.
Haka dai.
To abin da za a cire a damunan sai ka kasa shi huɗu, kashi uku shine zakka, kashi ɗaya kuma ka mayar cikin amfanin gonan ka ladan wahalan da ka yi.
Na'am. Na'am. Wai da fatan Sanusi Mandela an fahimta da sauran al'umma. A tambaya ta gaba yana cewa, malam, menene hukuncin ɓoye abinci a halin da ake ciki a yanzu a Najeriya?
To ban san wani hali yake nufi ake ciki a Najeriya ba, amma dai a taƙaice me yake nufi da ɓoye abinci?
Haka.
Yana nufin a ɓoye sai ya yi tsada a sayar.
Eh, haka dai.
To idan har lokacin da ya sayan ana da wadatan abincin, idan ya saya ya ajiye bai yi laifi ba. Daga baya lokacin da abinci ya tsada sai ya fitar ya sayar.
Na'am.
Amma in a lokacin babu abincin, hannu baka hannu ƙwarya, ana neman sa ruwa a jallo, to haramun ne ka saya ka ɓoye ka ce sai ya yi tsada.
Eh. Na'am.
Ko kuma ka saya ɗin ka ajiye, ko ma na gonanka ne ka ajiye, sai zama al'umma ba su da abinci, za a zo neman sayan, za a zo sayan abincin ma da kuɗi babu, wajibi ne ka cire ka sayar.
Eh. Na'am.
Wannan shine ihtikarin da aka haramta na lokacin yunwa.
Eh. Na'am.
Amma in a wadace ne ake, ya halatta a saya.
Eh. Na'am.
Domin dama don kar a cutu ne ya hana a saya.
Haka ne.
To in abincin akwai shi, to a sayan ya fi, don yana da amfani biyu.
Na'am. Haka.
Amfani na farko, idan ana saya a ajiye shi, to zai daraja lokacin da ake sai da shi da kakansa.
Eh. Mm.
To darajan da zai yi nan kuma zai sa manoma su ci gaba da noma shi.
Na'am.
Amma in bai da daraja za a daina noma, a nan ake shan wahala.
Haka.
Yanzu baka ga da amfanin gona ya yi daraja ba kowa koma gona?
Haka dai.
To ai shine amfanin kenan.
Sosai.
Kowa sai koma gona.
Ba shakka.
Amma amfanin gona ya zama banza, faɗuwa za a yi. Mutum ya zo da amfanin gonansa dai sayar ya buƙatansa, babu mai saya. Ya sayar a banza ya faɗi. Baɗi zai noma ne?
Ba zai yi ba.
To daga nan za a shiga yunwa, kaga za a shiga wahala. To sayan sai ya zama yana da amfani don za a ci gaba da nomawa.
Eh.
Sannan lokacin da babu amfanin yake tsada can cikin damuna, idan an fito ana sai da shi ba sai kaga an wadata ma, sai abincin yayi sauƙi kuma a same shi.
Na'am. Eh. Haka dai.
Amma in ba a sayan ba, ƙila wasu daga ƙasar waje a zo ana saya ana fidda shi.
Eh.
To in naku na gidan ya ƙare sai an shigo muku da shi waje, wanne zai fi tsada? A fidda shi daga gida ko a shigo da shi daga waje? Kaga na daga wajen zai fi tsada.
Lallai sosai zai fi tsada.
To wannan sai kawo tsada. To kaga a nan ne talaka zai cutu. To idan ajiya yana kawo talaka sauƙi, to ajiyewan shi yafi alheri.
Na'am.
Kuma talakawan su ne manoman, su ne wanda ba za su iya sayan abincin shekara ba.
Na'am. Haka dai.
Shikenan ajiyan yana da amfani.
Haka dai. Na'am.
Amma lokacin da babu abincin kuma talaka na neman sa ruwa a jallo babu, to wannan kuma haramun ne ka saya ka ajiye ko ka ci gaba da ajiye shi.
Na'am. Mm. Na'am.
Wannan shine fiqihun hadisin la yahtakiru illa khadi'an.
Na'am.
Babu mai ajiye abinci ya tsada ya sayar sai mai kuskure, ma'anansa a lokacin yunwa. Haka duk masabobi hudun nan suka tafi.
Na'am. Na'am.
Lokacin da ake yunwan abincin, ba kowane lokaci ba.
Na'am. Wai Allah ya saka da alheri. Jama'a, muna tare Malam Abubakar Muktar Fito yana ainihin amsa mana tambayoyinmu da kuka tutturo dai nau'i daban-daban daga nan gidan talabijin na Wisal Hausa. Allah ya samu dace. Wannan ya ce, assalamu alaikum filin fatawa Wisal Hausa TV. Malam, muna sallah da liman sai badi ya kama mu har aka yi sujjada ɗaya, ban sani ba ya zan yi?
To sai ka bi ɗayan.
Haka dai.
Idan ka bi shi ɗayan, in ya zauna kafin ya sallame sai ka ƙara ɗayan.
Ah.
Sai in ya sallame sai ka sallame.
Ah.
Saboda haka za ka bi, wato an yi ɗaya bai ankara ba.
Eh.
Yanzu ba an tafi na biyu ba, ya bi liman a na biyun.
Haka ne.
Liman na ɗagowa sai in ya ɗago shi ma sai sake komawa na biyu.
Sai sake shi kenan.
Kafin liman ya sallame ya ɗago. In ma liman ɗin ya sallame bai tahiya ba ya ɗago, in ya ɗago sai ya sallame yansa, shikenan ya yi.
Sallama shi kenan. Haka dai. Allah ya samu dace.
Amin.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, shin haramun ne a maimaita wani jam'i masallacin da ake kamsu salawat?
Ba haramun ba ne, sai dai wasu mutane suna ga makaruhi ne, wato bai kamata ba. In dai liman yana da jam'i, masallaci yana da liman ratibi ya zo ya sallah, to bai kamata kuma zo a sake wani jam'in ba.
Na'am.
Don wannan din zai zama kamar abu biyu zai haddasa. Na farko, mutane za su yi sakakin zuwa jam'in farkon, suna ga akwai jam'i na biyu. Kaga kuma ana son a haɗa jama'a wuri ɗaya ne.
Haka dai.
Na biyu kuma, duk lokacin da liman yau kama kara, gobe jam'i na biyu, jibi, sai ce to ko kada adawa da shi ne, ko baka yadda da limancin sa, kaga sai a samu matsala.
Kana haka dai. Ko kana tuhumance haka dai.
To shi yasa ba a son jam'i na biyu, amma in ta kama za a iya yi.
Haka dai.
Akwai asar na sai na Abubakar, amma wasu suna cewa da'ifi ne wasu malamai.
Na'am.
Lokacin manzala suma ya gama sallah, sai wani zo zai yi sallah shi kaɗai, sai ya ce wa zai wa wannan sadaka, wato ya bi shi su yi jam'i.
Eh.
Sai na Abubakar ya tashi, sai suka yi jam'i tare. Wannan dalili ne na Malikiya, ai na wasu wanda ba Malikiya ba, cewa ya halatta a maimaita jam'i.
Eh. Haka.
Amma su kuma Malikiya suka ce makaruhi ne saboda illolin da suka hango wajen maimaita jam'i.
Na'am.
To bai kamata a ɗauke shi al'ada ba, amma in ta kama a maimaitan, kana ƙoƙarin zuwa masallaci, sai ka iya ƙoƙarin ka baka samu ba, ga jam'i nan, sai ka shiga, sai ka je ka bi jam'i din, ba laifi insha Allah.
Haka dai. Haka dai sosai sosai sosai. Allah samu dace. Ko irin masallacin da yake ainihin na matafiya haka dai matafiya wannan zo su tafi da Allah samu dace.
Amin. Akwai masallacin kasuwa, akwai na tasha, akwai waye, wannan kaga ba za ka abun nan ɗin sama.
Assalamu alaikum. Wannan ya ce malam, me hukuncin sallar wanda ya tsallake aya ɗaya a Fatiha?
Babu komai, sai dai sujadan ƙabli.
Na'am.
Idan mutum ya bar aya ɗaya ko aya biyu, sallarsa ta yi, sujadan ƙabli zai yi. Ko abin nan na rage wannan ayoyin, amma sallarsa ba ta ɓaci ba. In bai karanta Fatihan gaba ɗaya ba ne, to dole sai ya canja raka'a. In bai canja ba kuma ba da sallah. Saboda la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab.
Na'am.
Babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba, da kuma hadisin kullu salatin la yuqra fiha bi fatihatil kitab fa hiya khidajun, fa hiya khidajun, fa hiya khidajun. Musallan da ba karanta mata Fatiha ba bari ne, bari ne. Har sau uku sannan manzo ya ce ghairu tamamin, ba cikakken sallah ba.
Subhanallah.
Amma an karanta mafi yawan ayoyinta, kamar aya 5 saura 2 ko 6 saura 1, malamai suka ce babu laifi, za a yi ƙabli.
Eh. Haka. Na'am. To malam, tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum malam, mutum ne ana bin shi sallah sai ya samu ana jam'i, zai iya bin jam'in?
To wace sallan ake bin sa? Kaga ya kamata mu sani.
Haka shi ne.
Wanda haka in har ana bin ka sallah, tsohuwar sallah ta shekaran jiya da jiya, ka samu ana jam'i, ka bi jam'i.
Haka.
Wannan duk malamai sun yi ittifaqi akan wannan.
Eh.
Amma in azahar ne baka yi ba, ka samu ana la'asar, to wasu malamai sun ce kai azahar ɗinka a gefe, sai ka zo ka bi la'asar. In ka samu ko da raka'a ɗaya shikenan.
Na'am.
Wasu malamai kuwa suna ganin za ka iya bin la'asar ɗin mai la'asar ɗin da niyan azahar.
Na'am.
In ya sallame, sannan sai kuma kai sallan azahar la'asar ɗinka daga baya.
Haka.
Amma ba za ka bi mai la'asar ɗin da niyan la'asar ba, kai la'asar daga baya kai azahar, don ka ƙaddamar da sallar la'asar akan azahar, in kai ka sallan ka ba ta yi ba.
Na'am. Haka haka dai. Na'am. Allah ya saka da alheri. Wannan kuma ce malam, me hukuncin magani da mushen dabba?
Baya halatta, ai mushe najasa ne, kuma ka najasa kuma haramun ne a yi magani da shi. Manzala sama ce inna Allaha lam yaj'al shifa ummati fi ma harrama alaiha. Allah bai sanya warakan al'umma ta cikin abun da ya haramta mata ba. Saboda haka ba a magani da abu na haramun ko najasa ko makamancin wannan.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mustapha Ibrahim Inna Dagum, ɗan Nijar da ke Misrata, Libya. Tambayoyina kamar haka. Tambaya ta ɗaya, na ji wani malami yana cewa irin gaisuwan nan da ake yi wa manya bai dace ba. Me gaskiyar hakan? Kamar misali, sai ka sunkuyar da kanka inda za ka gaisawa da manyan shugabannin malamai, iyaye da dai sauransu.
To makaruhi ne, shine inhina'i kenan. Malamai sun kawo cikin littattafai bai kamata ba mutum zai gaisa da wani ya sunkuya kamar zai yi ruku'u.
Haka.
Kaga Allah ta'ala shi ake wa ruku'u, ko kamar zai sujjada. Amma in ya kai ga ruku'u zai zama haramun, in ya kai ya kai sujjada haramun ne. Amma ka ɗan sunkuya kaɗan haka makaruhi ne, ka yi abun da bai kamata ba. Abun da ake so shine ka gaishe shi dare assalamu alaikum, kuma ku yi hannu da shi. Na'am.
Na'am.
Amma mutum iyayensa ne suna zaune, to zai gaishe su ya durƙusa gaishe su. Wannan shine ladabi.
Na'am.
Saboda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi sun samu manzo Allah a zaune, sai sun zauna tukun kafin suke tambayansa abubuwa.
Na'am.
Malaika Jibril da ya zo zai tambayi manzon Allah Dangane da addinin Musulunci sai da ya zauna a gabansa tukunna. To in a zaune suke ka zauna shine ladabi.
Allah.
Kar ka gaishe su a tsaye kuma kar ka tambaye su wani abu kana a tsaye.
Na'am.
Amma in a tsaye suke kuma ku gaisa a tsaye shine yafi.
Na'am.
Na'am.
Wato yanzu mun shiga fagen tambayoyin da aka turo mana ta Facebook ne.
Na gane.
Tambayar ta biyu dai har ila sai ce mutum ne yana da aure, yana tafiya harkokin kasuwanci wani gari ko wata ƙasar waje,
Mm. Mm. Mm.
kuma yana ɗaukan lokaci kafin ya dawo gida, kuma ba tare da ya yarjejeniya da matarsa ba akan lokacin da zai dawo.
Mm. Mm. Mm.
Me hukuncin wannan?
To in za ta iya jurewa ba matsala ai, duk da bai faɗi iya wata nawa ba ne. In za ta iya jure har ya je ya dawo ai ba damuwa ba ne.
Na'am.
Wannan haƙƙinta ne.
Na'am.
In ba ta iya jurewa ba kuma sai a ce to kar ya wuce wata 4. An ruwaito cewa sai na Umar a yawon da yake yana duba matsalolin talakawansa.
Na'am.
Wata ran da dare yana yawo sai ya wuce wata, a wani wuce wani gida sai ya samu wata mata tana wani irin waƙa haka na damuwar mijinta baya nan a cikin dare.
Na'am. Haka.
Tana cewa ala tala hazal lailu wa zuwarra janibu wa laysa ila jambi khalilun ulaibu fa wallahi laula Allahu tukhsha al-awaqibu la hurrika min hadha as-sariri jawanibu makhafatu rabbi wal haya'u ya'ifuni wa amna ubali an tunala maratibu.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Tana cewa wannan daren yayi tsawo har ma ya wuce rabinsa, shi ma'anan abin nan ɓangaren sa ya karkata.
Mm. Eh.
Yace amma bani da wani masoyi wanda nake wasa da shi a cikin daren. Ta ce wallahi ba don tsoron Allah ba da kuma ganin darajar mijina ba, wallahi da sai na nemo wani mun zo mun mummotsa wannan gadon. To amma tsoron Allah shi yake hana ni haka.
Mm. Sarki.
Sai na Umar sai ya tambaya ce me yake damun matan naka? Ce ai an tura mijinta yanzu wata kaza, wajen wata 6 yana wurin yaƙi. Sai je su tambayi yarsa Hafsa. Ya ce Hafsa, ya wata nawa ne mace in tana da miji yayi tafiya za ta iya haƙuri?
Na'am.
Sai ta ce iddan ila'i shine wata 4, kar a wuce wata 4.
Allah.
Daga nan ya sa doka duk wanda ya fita jihadi ba zai wuce wata 4 ba, zai dawo gidansa.
Eh. A dawo gida. Allahu Akbar.
To wannan haƙƙinta ne.
Mm.
Idan za ta iya jurewa ko shekara 10 ne ma cikin ta siyo da zama. Na sani akwai waɗanda suke tafiya karatu su bar iyalansu shekara 5 ma ba su dawo ba kuma suna jure hakan ne.
Mm.
Wani shekara 6 bai zo gida ba.
Mm. Ikon Allah. Na'am.
Ko wanda shekara shekara yake zuwa.
Na'am.
So in ta haƙura babu laifi.
Na'am.
Amma in ta ce ba ta yadda ba to kar a bari ya wuce wata 4.
Na'am.
Sawa'un kasuwanci ne ko kuma tafiya ne na neman ilimi.
Eh.
Ko ya ɗau matarsa ko kuma duk bayan wata 4 ya zo, duk wata 4 ya zo.
Mm. Allah.
So wannan da ya ce bai yi yarjejeniya da shi ba tun da ta yi shiru ai ta yadda da hakan ɗin ne.
Haka dai.
Inda ba ta yadda ba dole za ta tada magana ta ce ita ba ta yadda a tafi a bar ta kaza kaza ma.
Haka dai. Haka dai.
So amma dai duk abin da ya kamata idan mutum ya fita sawa'un neman kuɗi ya je ko karatu ko wani abu, to ya iya ƙoƙari ya dawo gidansa da wuri, ya dawo wajen iyalansa, musamman in buƙatarsa ta biya don suna shauƙin ganinsa.
Mm. Mm. Haka dai. Sosai. Eh, haka dai.
To in ma dai bata biyan ba ya ga abin da ya tsawo ya dawo ya sake komawa.
Haka ne.
Wannan shi ya fi alkhairi, shi zai kawo zaman lafiya tsakaninsa da iyalansa.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
To jama'a, muna nan dai tambayoyinku mun shigo ɓangaren da kuka turo mana ta ainihin Facebook. Assalamu alaikum, tambaya ta ita ce malam, menene hukuncin matar da ba ta ganin girman mijinta? Daga Yunusa Zakariya.
To wannan ba mace ce ta gari ba. Uwar miji ne ko uban miji?
A shi mijin ba ta girmama shi.
O mijin kwata-kwata.
Eh.
To ai mijin shine mai gidanta, shine shugaba a kanta.
Mm.
Miji ya fi iyayenta haƙƙi a kanta. Allah ta ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, maza sarakuna ne akan matansu. Bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ya fifita maza akan mata don suna ciyar da matan da dukiyoyinsu.
Mm.
Sannan wata ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja. Wato su maza mata suna da haƙƙi su ma akan mazajensu kamar yadda maza suke da haƙƙi a kansu, amma fa mazan sun fi su daraja.
Mm. Na'am.
To namiji miji shine shugaba. To idan ta rena mijinta ai ta rena mai abin nan shugabanta.
Na'am.
Saboda haka baya halatta wannan abun. Kuma mace ta iya sani fa aljannanta yana ƙarƙashin dugadugan mijinta ne ita.
Na'am.
Saboda haka idan ba ta masa da'a, in ta rena shi ba za ta masa da'a ba.
Na'am.
Kuma manzo Allah sun ce law kana yasluhu li basharin an yasjuda li basharin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha min izami haqqihi alaiha.
Na'am.
Da na ga da a ce ya halatta wani ya wani sujjada, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujjada.
Allah.
Saboda girman haƙƙin miji akan mata. Har ma zo a tarwaya da a ce ɗiwa tana zuba daga kan tsakiyar kan miji har zuwa ƙafafuwansa, duk jikinsa ɗiwa, gyambo, sai matan ta dinga lashewa da harshe, tana lashewa har ta tanɗe shi tas, to da bata ba shi haƙiƙanin haƙƙinsa ba.
La ilaha illallah.
To kaga lamarin babba ne.
Gaskiya.
To saboda haka a wani hadisi ce za sallatil mar'atu khamsaha wa samat sha'raha wa ata'at ba'laha dakhala aljannata rabbiha.
Allah.
Idan mace ta yi azumi, ta yi salloli biyar, ta yi azumin wata Ramadan, ta biyo mijinta da'a, ta yi wa mijinta da'a, za ta shiga aljanna. To kaga aljanna yana hannun mijin.
Na'am.
To mace ta gari ita ne wanda ta san kiman mijinta kuma take daraja shi, amma ba za ta rena shi ba.
Haka dai. Na'am. Na'am.
Na'am.
So malam, da za mu ainihin cika da wannan tambayar ta ƙarshe, amma za mu dakata saboda kar mu ƙetare iyakan da aka ba mu. Sai mu haƙuri in Allah ya kai mu ainihin a darasi na gaba. Ga dai tambayoyin na nau'i daban-daban. Jama'a, muna godiya da ainihin wato haɗin kai da ake bayarwa da shawarwari da muke gani ana turowa ta Facebook, ta ina ne, ta abubuwa, da kuma tambayoyin da kuke turowa wanda yake amfana da duniyar musulmai gabaki ɗaya. Allah ya sa mu yi tarayya da mu da ku a cikin ladan gabaki ɗaya. Malam, Allah ya jikan iyaye. A madadin shi Malam Bakar Muktar da ya amsa wannan tambayoyi, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. فاسألوا أهل